Tun daga shekara ta 2017 zuwa yanzu, Najeriya ta samu fiye da mutane 1,100 da aka yankewa hukunci kan laifukan ta'addanci daga cikin sama da mutane 5,000 da ake tuhuma, bayan gudanar da ɗaruruwan shari'a a matakai daban-daban. Wannan ne kuma ke nuna yawan kuɗaɗe da gwamnati ke kashewa domin tabbatar da an hukunta mutane da ake zargi da ayyukan ta'addanci. To amma maƙudan kuɗaɗen da gwamnati ta ware domin yin shari'ar 'yan ta'adda ya ninka wanda aka ware a shekarar da ta gabata, abin da ya sa al'umma da rikicin ta'addanci ya shafa da masana tsaro da masu sharhi suka nuna damuwa, suna mai cewa duk da waɗannan kuɗaɗe da ake kashewa don shari'ar, ba a ga tasirinta a yaƙi da ta'addanci ba. Malam Muhammad Bashir, ɗaya daga cikin waɗanda suka sha fama da hare-haren ta'addanci na Boko Haram da ISWAP ne, wanda yanzu haka ba zai iya zuwa garinsu ba, ya bayyana min damuwarsa kan wannan batu.
To su waɗanda ma yanzu gashi ana yaƙi da su ma ba baya suka ja ba, ba raguwa suka yi ba, sai abin daɗuwa yake a ƙasa. 'Yan ta'addan na yau shekara nawa ana ikirarin za a hukunta su, za a hukunta su. Ya kamata a ce a yi abu da gaske ne, ba wai a dinga yaɗa farfaganda ba, domin yanzu mu a wajen mu talakawa mun ɗauki cewa kawai gwamnati ma da kanta farfaganda take yaɗawa, ba wai hukuntawa ake so ba. Inda hukunci ne da gaske da an hukunta su da mun gani a ƙasa.
Wannan ma kuma shine ra'ayin Malama Sahura Usman da ta shaida ayyukan ta'addancin mayaƙan Boko Haram da ISWAP a yankin Arewa maso gabashin Najeriya.
Mai bara ta yi bare bana, saboda ba ganin tasirin hakan ake yi na shari'a da wayannan 'yan ta'addan ba, kuma baya zama izina ga waɗanda suke ciki yanzu ko suke ƙoƙarin su shiga. Saboda haka ni a gani na, madadin ma ɗauki waɗannan kuɗaɗen a ce wai an yi shari'a da su wadda ba wani tasirin ta ake gani ba, har gara a yi amfani da waɗannan kuɗin a ƙara ingantawa jami'an tsaro makaman hannunsu.
Farfesa Lawal Jafar Tahir shehin malami ne a jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu, ya ce duk da shari'a da yanke hukuncin da aka yi wa wasu 'yan ta'addar, ba a samu raguwar ayyukan ta'addancin ba, inda har yanzu ake samun masu shiga ƙungiyoyin.
A waccan shekara an yi shari'ar nan, an kuma cire kuɗi da yawa wajen sama da miliyan 500. Wannan shekarar ma bajet ɗin shari'ar ya linka. Ana yin shari'ar, to amma tasirin shari'ar shine abin dubawa. Ita shari'a idan aka yi wa mai laifi, abin da ya kamata shine mai laifin nan ya daina. Yaran nan ba su daina shiga wannan ƙungiyar ba, yaran nan ba su daina kawo hari ba, yaran nan ba su daina yin ta'addancin nan ba. To kaga ya nuna cewa shari'ar ba ta yin tasiri. In kuma ba ta yin tasiri, to sai a duba ta da wata hanya daban kuma. Wataƙila ko yadda ake yin ta ne tsananin ta bai kai yadda zai tsorata su ko wani abu ba.
To sai dai masana shari'a na ganin bai kamata a dubi yawan kuɗaɗen da za a kashe domin yin shari'ar ba, kamata ya yi a duba yadda shari'ar za ta yi tasiri da zai sa waɗanda suke cikin ƙungiyoyin ta'adda da masu shirin shiga su koyi darussa da zai kai ga ragewa ko kuma magance matsalar ta'addancin baki ɗaya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.